Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Bilin Abdul ta rubuta mana. Shine Maman Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 53. Har ga Allah kowa maganar baba ta sanyaya masa ransa, kuma kimarsa da darajarsa ta ƙaru a cikin idanunsu. Hajiya Iya ta shiga jera masa tagwayen addu'o'i shi da zuri'arsa, kowa na amsawa da amin. Sai da kowa ya natsa sannan mai martaba ya fara magana bayan ya yi gyaran murya. Ni a na hukuncin to Abdulmutallab da Sagir mijin Anti Zakiya, duk ku saki waɗannan marasa mutuncin. Kowace ta koma masarauta, sai su yi zaman shekaru bibbiyu kafin na ba su su dawo gare ku. Idan ma kuna sha'awa kenan, ko kuma su sake auren wasu mazan su ji. Dan masu iya magana sun ce idan kai na da tsoka ta taɓa naka ka taɓa naka ka je. Hukunci na biyu, ko da na faɗa ko ban faɗa ba, musulunci ma ya ba ma wannan yarinyar yaro, duk da dai malamai sun yi bayani kala-kala akan hakan. Don haka ko da wasa idan kuka ɗauka yaron nan kuka ba ma Fara a matsayin uwarsa, Allah ya isa ban yafe mata ba idan ta amsa. Yaro na Zinira ne har abada, kuma ita ce za ta ci gaba da iko da shi a matsayin mahaifiyarsa har ƙarshen rayuwarta. Kai ban ma yarda ko da wasa wani ya danganta shi da Fara ba. Zan ɗauka mataki mai tsauri ko da kuwa Abdulmutallab ne ya yi kakan. Ko da alaƙa za ta shiga tsakaninta da shi, sai dai ta zumunci ko matsar matsayin ubansa, amma ba uwa ba. Hukunci na ƙarshe, idan waɗancan da suka yi ma wannan ƙullalliyar ya zam su ma ba da sanin su ba ne, to lallai zan kai su kotu a bi masu kaidan haƙƙinsu. Wannan shine hukunci na a matsayina na mahaifinsu. Kuka wiwiwi Fara da Zakiya ke yi, musamman akan zancen sakin da mazajen nasu za su yi musu da na haramta mata Little. Don Fara a yau karo na farko ƙara ganin Little ya sa ya shiga ranta, don kamar an ɗauko ƙaunarsa mai tsanani an dasa mata a ƙirji take ji. Babu wanda ya iya jayayya da wannan hukunci na mai martaba, don shi ne kawai zai iya zama darasi gare su, sai dai yadda suke kuka dole ne su baka matuƙar tausayi. Cikin dakiya Baffa ya ce, wannan hukunci naka ya yi daidai, kuma na gamsu da shi nima wallahi. Don haka ni ma ga nawa hukuncin akan ‘'ya'yana da Hindatu. Duk da ni ba zan raba ki da su ba, amma tabbas zan nisanta rayuwarsu da taki. Daga yau Abdulmutallab zai dawo rayuwa a Najeriya. Idan har kika ga kafarsa a London, sai dai harkar kasuwancinsa, amma ba da rayuwa ba. Hukunci na biyu, a nan gurin nake son a ɗaura auren Huzaifa da Adila, ita ma ta baro can har abada, sai dai ta je domin gaishe ki ita da mijinta. Hukunci na ƙarshe, kar na sake ganin kafar Hindatu a gidana har abada. Idan kuma ta sake shigowa, ni ma zan yi ƙararta. Katse sa Abba ya mijin maman Sadiq, a'a, don Allah a yi haƙuri Alhaji Kabir. Ai ko babu komai Allah ya haɗa, tunda gashi har an fara ajiye jikoki ba ma 'ya'ya ba. Hukuncin dawowar yara dai yayi, amma ita kar a ce ba za ta zo nan ba, don ba a san me rayuwa za ta yi nan gaba ba. Wamba ya ce, maganar ka gaskiya ne Alhaji Abubakar. A dai yi haƙuri Alhaji Kabir, a tsaya kan yaran kawai domin Allah. Babu yanda za a yi tun da zumunci ya sarƙa a tsakaninku. Ko ba komai darajar shi Abdulmutallab ɗin da biyayyarsa a ɗaga ma Hindatu ƙafa. Mai afkuwa ta afku, kamar yadda kuma Malam Suleiman ya bayani, Allah ya ba ma kowa sakamakon sa tun a duniya. Tunda maimakon nasara duk faɗuwa suka yi ba tare da sun ci nasarar burinsu ba. Ko ba komai ita wannan yarinyar Makauniyar Kaddara ta zame mata buɗaɗɗen haske, ta mallaki ɗa, ta mallaki uban ɗa. Sarkin da ke tsakanin iyayenta ya buɗe.
Sai mu yi ta mata fatan gamawa da rayuwa mai albarka har ƙarshen numfashinta. Su kuma nemi gafararta, don alhakinta ba zai bar su ci gaba da rayuwa cikin salama ba. Su ma kuma waɗanda suka sake ma ta'asar a neme su a ji ta bakin su. Idan kuma da amincewar su ne shikenan ai, sai a tattara a bar ma Ubangiji ikonsa. Ko da hukuncin mai martaba aka bar su ya ishi rayuwarsu izina. Masu shirin aikata wannan taɓargazar ko ma suka aikata su ma su fa sani sakamakon su na ga Allah, don shi ne kaɗai ya san hukuncin da ya dace ga mutane irin su. Ina amfanin abin da Yahudu da Nasara suka ƙirƙira da har zai birge ku wajen aikatawa bayan kuna al'ummar musulmai? Ko ba komai ka nuna rauninka kenan ga jarabawar da Ubangiji ya maka domin gwada imaninka, sannan za ta iya yiwuwa shi wannan ɗan ya girmama ya gallabi rayuwarka, ƙila ma ya sanadin halaka ka ko shigar ka wuta, don 'ya'ya da yawa su ne za su kai iyayensu wuta. Don haka ya kamata mu kiyaye, don kana neman haihuwa bai kamata ka bi ta kowace hanya domin samu ba. Hakan son zuciya ce da rashin godiyar Allah, domin idan za ka nutsu ga ni'imominsa ya maka ta hanyoyi da dama ba sai ta haihuwa ba. Ko musulunci da ya yi ka a ciki da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dasa maka a zuciya kawai aka barka ya maka babban ɗaukaka da rahma. Balle wani ma zaka ga bayan wannan akwai wasu tanade-tanade da Ubangijin ya ma rayuwarsa waɗanda shi kansa bai ma san yawan adadinsu ba. Amma saboda kawai ya jarabce sa da rashin samun 'ya'ya sai ya ruɗe ya fita hayyacinsa. Kai can mu da wannan shiriritar. Na san rashin 'ya'ya na da zafi a rai da damuwa, amma duk abin da ka ɗauke sa mai sauƙi sai Ubangiji ya sake sauƙaƙa maka shi kai ma a zuciyarka da ayyukanka. Idan kuma ka dage sai ka samu ko lallai son zuciya kuwa ai ɓacin ta ne ga duk mai sha'awa ko buri. Duk wanda ba su haihu ba, ya Allah ka azurta su da zuri'a masu albarka a gare su. Idan ba alkhairi ba ne, Allah ka sakanka musu da abin da ya fi alkhairi. Ka yalwata musu da tarin haƙuri da juriya a zukatansu. Da amin duk suka shiga amsawa, kuma kowa ya gamsu da bayanin waziri. Saura ma suka shiga tofa albarkacin bakin su, sai da duk mazan suka gama kace na ce. Mama da tun ɗazun al'ajabin su Zakiya ya hana ta tofa komai ta dubi su Zakiyan. Wannan shine abin da nake ta nusar da ku amma kuka kasa fahimta. Ban san me yasa a mafi yawan lokuta gatan rayuwa da tagomashin arziki ke zuwa cikin hannayenmu ke dulmiyar da zukatanmu jin muna sama da kowa ba. Za mu iya zartar da hukunci ga kowa, za mu iya taka kowa, don ko an je an dawo babu yanda za a yi da mu. Duk da dai ana ta maimaita magana ɗaya, amma dole ne a faɗa. Kun zalunci yarinya saboda kuna mata kallon mai ƙarancin gata, sai gashi Ubangiji ya biyo muku da inda ba ku zato ba, ya rubta ku a ramin da kuka tanadi saka ta kuka afka ku. Shi kansa Abdulmutallab kun cutar da shi ai, gara a ce fitowa kuka yi kuka shaida masa ƙudurinku, idan ya amince fine, idan bai amince ba sai ku bi duk hanyar da ta dace wajen ganin kun lallaɓa sa ya yarda, ko ku haƙura har Allah ya kawo mata iyakar da za ta samu. To yanzu dai duk ma abin da zai faru ya faru, kun aikata a ɓoye, Allah ya buɗe kowa ya gani. Kun yi don kanku tsare mutuncinku, gashi ya zube a idanun kowa. Kun yi don samun haihuwa, gashi an haihu ɗan ya fi ƙarfinku. Don ni ma ina ba da goyon bayan hukuncin Abdul Hakim mai martaba. Kun yi don gudun kishiya, ga kishiyar nan mai daraja ma kuwa da in har Abdulmutallab ya wulaƙanta ta ko da na sakan guda ba za mu yafe masa ba. Don ta cancanci a kula da ita a ririta ta. Kun yi don kar Abdulmutallab ya suɓuce muku, gashi ya suɓuce muku ya dawo inda ba kwa so ya rayu daga shi har 'yar uwarsa. Da wannan kawai aka bar ku ya ishe ku. Dan ni dai ban ga ribar da kuka ci ba a nan, sai asarar kuɗaɗen ku da na lokacin ku da kuka yi a banza a wofi. Idan kuma wannan baiwa da waccan ma ba su yafe muku ba, To yanzu aka fara wasan. Ko da sun yafe muku, sai kuma ku jira hukuncin Ubangiji a gare ku, dan shi ne ya fi mu sanin abin da ya cancanta da mutane masu hali irin naku. Hindatu, kin fi kowa ganganci a matsayinki na uwa. Dole da kuwa Zakiya ce ta yi amfani da abin da ke damuwarki ta sarrafa ki cikin sauƙi kika afka. Amma ba komai ya jawo hakan ba sai gurɓataccen tunaninki da son zuciyarki, wanda ina da tabbacin son Kabir ne ɗawainiya da ke ba komai ba. Girman kai ya hana ki natsuwa ki nema sulhu da shi, sai kike huce komai akan yaronsa da bai ji ba bai gani ba. Gashi nan in kin rasa Kabir ɗin da Abdulmutallab ɗin duka, har ma da Adila. Allah Ubangiji ya raba mu da son zuciyarmu, ya yalwata mu da haƙurin ibadarka. Daga ƙarshe, don Allah ina roƙon ma 'yan uwana gafara a gare ku. Iyayen Zinira, ku yafe musu, kar ku yi dubi da halayensu da cutar da suka yi ma 'yarku. Don tun kan aje ko ina Allah ya saka mata. Don Allah ku gafarce su, za su sami sassauci daga raɗaɗin da za a bar rayuwarsu da shi. Ke ko Zinira, ba zan ce ki yafe musu ba, idan za ki iya yafe musu alhamdulillah, idan kin ga ba za ki iya ba ki bar su da Allah, zai ci gaba da saka miki ta hanyoyi daban-daban kamar yadda ya fara tun yanzu a nan duniya. Kabir da Hajiya Mama, Hajiya Iya kuma, don Allah ku yafe musu ba don halinsu ba ko don darajar Abdulmutallab da ke a tsakani, don ya cancanci cin yabo yaron nan ta fannoni daban-daban, duk da kun saka shi a tsakiya game da wannan al'amarin. A kau da yaushe burinsa ya ga ya saka farin ciki a zukatan kowannen ku, ko da kuwa shi zai kuntata tashi rayuwar. Don Allah mu yi haƙuri mu yafi juna, ko don shi ma ya farin ciki ya farin cikin da yake ta fata akan kwanciyar hankalinmu. Baba ne ya fara jinjina kansa bayan kammalawar mama, ya ce, "Kin yi bayani mai kyau, Hajiya, kuma ni dai ta ɓangare na na yafe musu wallahi, don ko ba komai abin da suka aikata ɗin ya zama tsananin nasara ga gudan jini na. Shi yasa aka ce idan ka ga Ubangiji ya jarabce ka da wani al'amari, ka natsu wajen kwatanta haƙuri, don za ta iya juyowa wani tsananin zuwa ga nasara ne. Na yafe musu, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya." A take aka shiga amsa da amin duk cikin farin ciki. Maman Sadiq da bata ce komai ba tun zaman ta a wajen ta ce, "Tabbas abubuwa da yawa sun faru, an maimaita wasu a nan amma wasu ba za su maimaitu ba. Ni shaida ce daga wannan da ƙarar kwana ranar haihuwarsa da ta bar duniya, amma alhamdulillahi na gode ma Ubangijin da ya raya ta ya kuma kai mu ga ganin wannan ranar, tun daga ta a ɗakin mijinta cikin mutunci, kuma gaskiya ta buɗe a gare mu. Allah ya wanke ta tun a nan duniya, da ya so sai da sai ya bar mu mu yi ta kallanta da laifin har ranar tashin alkiyama. Ni ma na yafe muku domin Allah da wasu dalilai da gwaggo ce silarsu." Hajiya Iya kenan. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya kuma kiyaye gaba. Ita ma godiya suka shiga mata da amsa da amin kafin Hajiya Iya ta fara magana. "Tabbas dole ne ni ma na ce a yafe mini ɗin bisa wani dalili, don ƙila da ban matsa ma Modibbo da ƙara aure ba da tunaninsu bai karkata ga hakan ba. Ni kuma ba komai ba ne ya sa ni damuwar ba sai ganin yadda matarsa bata ɗauke ni da daraja ba. Haka ma Hindatu, don duk da Kabir ya fita ƙarfin faɗa aji akan yaran nan nata, ta nuna masa iko a kansu. Ko zancen auren yarinyar nan ba mu san komai ba sai da ya zo gab, ko da yake duk ta wani tone-tone ya wuce. Modibbo, ka yafe min kai da matarka, don zan iya saka kaina matsayin silar faruwar komai." "Ba ke bace sila Giranni, don ko da kika ce na ƙara aure baki tursasa ni ba, sannan tsarin da suka zo muku da shi ya saka ki wannan tunanin ke ma. Don haka ni kam ki ma daina neman gafara ta, baki min komai ba wallahi." AK ne ya faɗa cikin dauriyar abin da yake ji game da jikinsa. Mamma ta karɓe da faɗin, "Tabbas inna ba laifinki ba ne, ni ce da wannan laifin, don da ban zurfafa da yawa ba akan yaran nan da Zakiya bata ci galaba a kaina ba har na kai ga bata goyon baya ba. Don Allah Adnan, ka yafe min kaji, ajizanci ne na ɗan adam da son zuciya da tsoron rasa ku.
Tamkar yadda ganganci na ya kai ni ga rasa Kabir. Kishi ba hauka ba ne kuma halas ne. Amma irin namu ya yi muni da yawa don muna zafafawa. Da na yi haƙuri da hukuncinsa a wancan lokacin da duk haka bata faru na tabbata. Don Allah ku yafe mini gabaki ɗaya. Ɗiyata Zinira, ke ma don Allah ki yafe min, kin ji? Wallahi ba zan ɓoye muku ba, tun radda na duro ƙasar nan na ga yaron nan da kika haifa, ƙaunarki da ta yaron ta kama ni. Duk abin da kuka ga ina yi borin kunya ne kawai, amma har cikin raina son ɗanki da ke kanki ya shige ni. Ko da nake cewa kar Adnan ya taɓa ki ya sake ki, ina son na gwada yadda yake son ki ne kawai, ba wani abu ba. Kuma ko da ya gama tsara ni, ba wai ban fahimci tsara nin yayi ba, sai na san ba zai iya sakin ki ba. Wallahi ni ma kuma ba ma zan yarda yayi wannan taɓargazar ba. Ki yafe min, na ƙara roƙonki. Da sauri Zinira ta shiga girgiza mata kai. Mama, dan Allah ki daina roƙona. Wallahi ni baki mini komai ba sai tarin alkhairi ko dan zama mahaifiya ga yayanmu da kika yi. Kuma ni kallon uwa nake maki daman har abada, kuma zan ci gaba da kallon ki da wannan kimar da darajar. Dan haka ki ɗauka baki mini komai ba, idan ma kin min na yafe miki wallahi. Tasowa mama ta yi ta rungume Zinira tana saka mata albarka, kamar yadda zancen nata ya saka kowa da ke falon murmushi. Duk da ƙarancin shekarunta, Allah ya bata baiwar shirya lafuzza masu taushi ga na gaba da ita, duk da kuwa ko ba a faɗa ba da gaske an tauye mata haƙƙin nata. Fara da Zakiya dai babu wanda ya roƙa gafarar Zakiya, babu kuma wanda ya ce da su ƙala akan hakan. Kai kowa ma ba su roƙa ba, sai kuka da suke yi kawai. Don haka mai martaba ya umarci Eke da mijin Zakiya da shi ma yau na a wajen akan su ba su saki. Babu wanda ya ce komai a falon, sai Eke ne ya miƙa hannu ya amshi takarda da biro daga hannun Baba Wambai. Haka shi ma mijin Anti Zakiyan. Gani kawai suka yi Zinira ta tashi da sauri ta je gaban Eke ta durƙusa, biron da ya dasa akan takardar da riƙe ta riƙe da fashe masa da kuka tana girgiza kai. Jajayen idanunsa ya ɗago yana kallon ta. Yayanmu, dan Allah kar ka aikata, na roƙe ka kar ka sake ta. Kuma ko ba haka ba ka tausaya mata, ba laifinta ba ne, ita ma tausa ta aka yi. Ta yi saurin juyawa ga mai martaba da ke mata kallon mamaki, haka ma sauran jama'ar falon. Abba, don girman Allah ka yi haƙuri ka janye wannan hukuncin naka, ko da kuwa sauran za su tabbata. Gara komi za a yi musu, a yi musu da igiyar auren su, kar a raba su da iyalansu. Na roƙe ka Abba, don Allah, ko don maraicin su a yi musu afuwa. Wallahi na tsani na ga an saki mace ina jin ciwo. Giranni, baffa, mama, mama, babana, don Allah ku sa baki. Abba, don Allah ku ba ma Abba haƙuri da su yayanmu kar su aikata. Yadda take kuka kamar ranta zai fita, sai duk hankulansu suka tashi don har suƙewa take yi. Ƙoƙarin son fisge fen ɗin AK yayi yana hararta, ta sake damƙe sa da fashe masa da kuka. Yayanmu, don Allah, ko don kyautar little da Allah ya azurta ka da shi, ka taimaka kar ka yi. Idan ka sake ta, Allah ni ma ba zan zauna da kai ba. Zan ɗauke little na tafi inda ba za ka sake ganin mu ba wallahi. Kansa da ke sara masa ya dafe. Da wannan damar ta samu amshi takardar da biron, ta koma gaban mai martaba ta gurfana tana ci gaba da roƙonsa shi da su Baba Wambai da su Waziri. Sosai ta ba su tausayi da kuma sake birge kowa. Don haka Hajiya Iya ta ɗan murmushi da duban mai martaba ɗin da shi kansa yake jin wani irin ƙaunar Zinira na shigarsa, don ko da 'ya'yansa suka kasance masu laifi ba zai so mutuwar aurensu ba ai. Sai dai kuma dole ne ya yanke musu hukunci domin yin gargaɗi. Ina ga a amsa kukan Zinira don Allah za a iya ma su fara hukunci, ba wai sai an katsa igiyoyin aurensu ba. Don ko da abin da duk ya faru aka bar su ya ishe su tunawa da ishara har ƙarshen rayuwa. A yi haƙuri don Allah. Ƙasa kawai mai martaba ya yi da kansa don yana ganin girman tsohuwar ainun. Yanda ya ɗin ne ya saka sauran 'yan falon ma fara roƙonsa, har ma da su AK kansu. Ganin sun masa taron dangi yawa sa shi jan numfashi da dafa kan Zinira. Ya shiga jera mata addu'o'i masu daraja da ake Jifan mutum mai daraja da su. Sai da ya gama ana amsawa da amin, sannan ya ce, "Shikenan, zan janye maganar saki, amma kuma dole ne sai sun je masarauta sun yi wancan zaman wallahi. Sauran hukuncin kuma tsakanina da su ne. Allah ya miki albarka, ke kuma daga yau ke ma kin zama cikin jerin 'ya'yana." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wuraren, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.